Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na daren yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafa da shi a cikin labaran namu, tun daga ƙasar ta Najeriya kan halin da ake ciki na wato rikici a jam'iyyar ta APC. Idan kwa muka je wato rikicin da ake ci gaba da yi tsakanin wato mayaƙan Isra'ila da kuma wato Iran, wanda yanzu haka Iran na ci gaba da kai wato Isra'ilan wato harare, kamar yadda ita ma wato Isra'ilan ke dawo da martani. Za mu je ma wato ƙasar Amurka akan wato batun shugaba Trump na wato zanga-zangar da take kasancewa na wato akan mulkinsa, inda za mu dawo ma jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali. Amma mai sauraro, ga labaran domin ka ji abin da muke tafa da shi a cikin labaran namu.
Isra'ila ta ce ta ci ƙarfin Iran a sararin samaniya kuma ta lalata kashi 1 bisa 3 na na'urorin harba makami mai linzami na Iran, yayin da ƙasashen biyu ke ci gaba da yi wa juna lugudan wuta. Jiragen saman Isra'ila na jefa bama-bamai daga tazara mara nisa ba tare da fuskantar barazana mai ƙarfi ba daga sojojin wato Iran. Rundunar tsaron Isra'ila IDF ta ce ta kashe manyan kwamandojin Iran huɗu a Tehran a jiya Lahadi.
Israel has been warning people leave
Wakilin BBC kenan ke cewa Isra'ila na ta gargaɗin mutane su fice daga wuraren da ke kusa da sojoji da inda ake da gine-gine da ɓoyayyun cibiyoyi. Kafofin yaɗa labaran Iran sun ce daga cikin hare-haren da ake kai musu akwai wanda ya faɗa kan wani asibiti. Ma'aikata da marasa lafiya sun jakata. Ma'aikatar lafiyar Iran ta ce an kashe musu mutane sama da 220 daga ranar Juma'a daga da Isra'ila ta soma kai musu hare-hare zuwa yanzu, yayin da a ɓangaren Isra'ila kuma aka kashe mutane 24. Shugaban hukumar da ke sa ido kan makamin nukiliya a Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce babu alama da ke nuna an kai hari babbar cibiyar makamin nukiliyar Iran ta ƙarƙashin ƙasa Natanz, bayan hare-haren Isra'ila sun lalata wani sashi na cibiyar amma ta sama. Sai da Rafael Grossi ya ce ɗaukewar lantarki a yankin na tabbatar da lalacewar na'urori a cibiyar.
Mr. Grossi said radiation levels outside
Wakilar BBC ta ce Mr. Grossi ya ce yawan turarin da ke fita a cibiyar Natanz da Fordo bai zarce iyaka ba, ya buƙaci a tsagaita wuta tare da sanar da cewa za su ci gaba da kasancewa a Iran har zuwa lokacin da abubuwa za su daidaita. Rahotanni daga Gaza na cewa an kashe sama da mutane 20 a kusa da inda ake rabon kayan tallafin gidauniyar agaji ta Gaza wadda Isra'ila da Amurka ke goyon baya. Rundunar jami'an tsaron farin kaya a Gaza ta ce an kashe mutane 20 a hare-haren Isra'ila kusa da cibiyar da ke Rafa. Rundunar tsaron Isra'ila ta IDF kuma ta ce tana duba rahoton nan.
The other incident was reported near another site.
Wakilin BBC ya ce an kuma bindige Falasɗinawa biyu da ke jiran abinci a wuri na daban da ake rabon kayan tallafi da ke tsakiyar Gaza. Hukumar agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce salon Isra'ila a yaƙin Gaza na tattare da mugunta da rashin imani. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an tilasta mata rage gudanar da ayyukanta na agaji saboda ƙarancin kuɗaɗen tallafi da take fuskanta. Ta ce kashi 13 cikin 100 ta samu na kuɗaɗen da ta buƙata a shekara guda. Babban jami'in jin kai na majalisar Tom Fletcher ya ce wannan yanayi da ake ciki ya tilasta musu duba abubuwan da za su fi baiwa fifiko a yanzu. Karancin tallafin da majalisar ke fuskanta na da alaƙa da matakan da shugaba Trump ya ɗauka na zabtari kuɗaɗen tallafi da Amurka ke bayarwa. Rahotanni daga Jamhuriyar Congo na cewa an haramta wa ministan shari'a fita daga birnin Kinshasa yayin da babbar kotun ƙasar ke shirin yi masa shari'a kan rashawa. Ana zargi Constant Mutumba da karkatar da kuɗaɗen da suka kai dala miliyan 20 da ake warewa domin gina sabon gidan yari. A baya ya taɓa bayyana buƙatar yanke hukuncin kisa kan duk mutumin da aka samu da rashawa. A daren jiya Lahadi Majalisar Dokokin Congo ta jefa ƙuri'ar cire masa duk wata rigar kariya. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Labaran duniyar: Isra'ila ta ce sararin samaniyar Iran a yanzu na ƙarƙashin ikonta kuma ta lalata kashi 1 bisa 3 na wuraren da ake harbo makamai masu linzami.
Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kashe manyan kwamandojin leƙen asirin Iran huɗu a birnin Tehran jiya Lahadi. A ɗayan ɓangaren, Isra'ilawa 24 aka kashe sanadin hare-hare masu linzami na ƙasar Iran. Ga rahoton Habiba Adamu.
Tsofaffin jiragen yaƙin ƙasar Iran ba su kawo wani ƙalubale ba, domin gabanin hare-haren da Isra'ila ta kai akan tashar nukiliyar Iran, ta riga ta lalata mafiya yawan hanyoyin da Iran ɗin ke samun kariya ta sararin samaniya. Haka kuma harin da Isra'ila ta kai a watan Oktobar bara ta kai shi ne akan wata babbar hanyar kariya mai dogon zango na Iran ɗin, sannan a baya-bayan nan ta ci gaba da kai hare-hare kan na'urori da ke baiwa Iran ɗin kariya da kuma waɗanda take amfani da su wurin kai hari. Sai dai Justin Bronk na tawagar ƙwararru na cibiyar tsaro ta Royal United Services ya ce duk da cewa a yanzu Isra'ila tana da fifiko da sararin samaniyar Iran, amma bata kankana sararin samaniyar baki ɗaya ba. Har yanzu Iran na da na'urori masu bayar da kariya ga sararin samaniya na gajeren zango, kamar waɗanda ake ɗora a kafaɗa ko motar da ake amfani da ita wurin harba makamai masu linzami daga ƙasa, tana da irin waɗannan masu yawa, kuma za su ci gaba da zama babbar barazana. Jiragen yaƙin Amurka sun sami iko ta sama akan mayaƙan Huti a Yemen, amma duk da haka sai da mayaƙan suka harbo wasu daga cikin jirage marasa matuka da ba su da sauri na Amurkan. Har-haren da aka kai a baya a yankin Gabas ta Tsakiya, ciki har da wanda Amurka ta jagoranta, wanda kuma aka kai kan ƙungiyar ISIS, da kuma ruwan bama wanda Isra'ila ke ci gaba da kai wa Hamas a Gaza, na nuni da cewa samun iko da sararin samaniya ikon kai hari ne ta sama takaitacce. Haka kuma lalata wurare ta sama ba yana nufin cin galaba ba ne. A wani ɓangare kuma, ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Jamus ta yi kira ga 'yan ƙasarta da ke Isra'ila su shigar da bayanansu wani shafin intanet na gaggawa. Kuma kawo yanzu Jamusawa 4,000 da ke Isra'ila da kuma wasu 1,000 da ke Iran sun sanya bayanansu. Ko da yake kawo yanzu babu wani shiri na kwashe su daga ƙasashen biyu, a cewar kakakin ma'aikatar. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da shugaban hukumar hana bazuwar ayyukan nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya, Rafael Grossi, ya ce ba a samu wani ƙarin barna ba akan tashoshin nukiliyar Iran da ke Natanz da Fordo sakamakon harin da Isra'ilan ta kai ranar Juma'ar da ta gabata, inda ya buƙaci ɓangarorin biyu su ƙara kai zuciya nesa.
Rahoton Habiba Adamu kenan. To wannan rikici dai ya sa gwamnatin Ghana ta sanar da rufe ofishin jakadancinta da ke ƙasar Iran cikin gaggawa, tare da dawo da 'yan ƙasar ta gida sakamakon yaƙin da ake gwabzawa tsakanin ƙasashen biyu. Ta kuma ce za a kwashe ma'aikatan ofishin jakadancin ƙasar da ɗalibai da kuma sauran 'yan ƙasar daga kan iyakar Iran. Ga rahoton Muhammad Fahad Adam daga birnin Accra.
A cikin wata sanarwar da ya wallafa a shafinsa na Facebook, ministan harkokin waje na ƙasar ta Ghana, Sam Okudzeto Ablakwa, ya ce gwamnatin ta Ghana ta rufe ofishin jakadancinta da ke Tehran, babban birnin ƙasar Iran, cikin gaggawa, yayin da ake shirin kwaso 'yan ƙasar yayin da yaki yake ci gaba da kasancewa tsakanin ƙasashen na Iran da Isra'ila. Kuma an yanke wannan shawarar ne domin kare rayukan 'yan ƙasar ta Ghana da ke ƙasar ta Iran. Ministan ya kuma ba da tabbacin cewa ana yin duk iya ƙoƙari don ganin an ceto duk waɗanda abin ya shafa. Ya kuma bayyana cewa gwamnati tana sa ido sosai kan yanayin tsaro a can Isra'ilan, kuma tana iya ba da ƙarin umarni a lokacin da ya kamata. Irbad Ibrahim wani masanin diplomasiyyar ƙasashen Gabas ta Tsakiya ne, kuma ya mana ƙarin bayani kan wannan labari kamar haka.
Ghana da Iran da Israel duka suna da kwararren alaka na diplomasiya. To amma idan an duba fannin tattalin arziki, mutan Ghana da ke zuwa Iran lokunta da yawa karatu suke yi, ba wai ana zuwa a zuba hannun jari ba ne. Lamarin karatu ne da kuma lamarin kiwon lafiya. Saboda shi nan ga a Ghana, Iran ta buɗe wata jami'a musamman mai suna Islamic University. Aka kuma akwai asibiti da ake kira Iran Clinic. Saboda shi ita kasan Ghana za ta yi nazari ta gani wanga lokaci da akwai tashin hankali tsakanin Iran da Israel, wani irin mataki za ya ɗauka kan da za yi mutan Ghana, hasatan matasa da suka je neman ilimi, ilimin addini, ya za yi a dawo da su gida, domin ana jefa bam bangarori bin duka. Ya kamata ita kasan Ghana nazarin da ta yi cewa a rufe ofishin jakadanci na Iran na ga nan zuwa wasu kwanaki kadan Inda ba samu sulhu an sasanta wannan magana da ke tsakanin Iran da Israel ba, watakila za ta nanata wannan umarni a ofishin jakadancin Ghana a Israel.
Tuni dai an ba da umarnin rage ayyukan ofishin jakadancin na Ghana a Tel Aviv, babban birnin ƙasar Isra'ila, kuma duk 'yan ƙasar ta Ghana da ke ƙasar dole ne su ci gaba da sadarwa ta kud da kud da sashen ofishin jakadancin, inji ministan. Gwamnatin Ghana dai ta sake nanata kiran da ta yi na ganin an warware wannan rikici tsakanin Iran da Isra'ila ta hanyar diflomasiya, tana mai jaddada cewa za ta iya duk ƙoƙarinta don ganin ta kare rayukan al'ummar ƙasar ta Ghana da ke ƙasashen waje. Muhammad Fahad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To a Najeriya, fadar shugaban ƙasa ta ce wata gagarumar tawagar manya-manyan jami'an tsaron ƙasar ta isa jihar Benue domin bayar da umarnin yadda za a tunkari matsalar rashin tsaron da jihar ke fuskanta. A cikin wata sanarwa da ya fitar, mai magana da yawun shugaba Bola Ahmed Tinubu, wato Bayo Onanuga, ya ce wannan ya biyo bayan wani umarni na musamman da shugaban ya baiwa shugabannin hukumomin tsaron ƙasar na su maido da kwanciyar hankali da tsaro mai ɗorewa a jihar. Wannan kuma na zuwa ne bayan hare-haren da 'yan bindiga suka kai a baya-bayan nan kan al'ummomi a jihar da rahotanni ke cewa sun kashe mutane fiye da 100. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Shugaba Tinubu ya sake sabunta wannan umarnin da ya taɓa bayarwa a can baya ne bayan rincaɓewar lamura a jihar da har ta kai jama'a suka fantsama kan titunan babban birninta suna zanga-zanga kwana da kwanaki. Malam Abdulaziz Abdulaziz mataimaki ne na musamman ga shugaban ƙasar kan watsa labarai.
Wato da farko dai, kamar yadda masu sauraro za su sani, an ta samun a baya-bayan nan kashe-kashe da hare-hare a can jihar Benue, wanda a mafi na baya-bayan nan shine wanda aka samu kashin wasu mutane daga ranar Juma'a zuwa Asabar da ta wuce, wanda mutane ne da yawa, wanda wannan abin ya tada mashi shugaban ƙasa hankali, wanda wannan ya sa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba da umarnin cewa jami'an tsaro su yi tsaya su yi tsayuwar daka su tabbatar da cewa an kawo ƙarshen wannan al'amari. Musamman ya ba da umarnin a tabbatar da cewa waɗanda suke tada waɗannan husuma an bi diddigi an kamo su domin gabatar da su gaban shari'a domin a hukunta su.
To kamar me shi shugaban ƙasa yake son ganin an cimawa da sabunta wannan umarnin?
To babban abin da ake so a cimma ko bai wuce cewa a tabbatar da an samar da zaman lafiya da kawo ƙarshen wannan rikici da hatsaniya da take faruwa akai-akai ba, tare kuma da ganin cewa waɗanda suke wato waɗannan aikata waɗannan muggan laifuka an hukunta su, an kuma kawo ƙarshen abin, an tabbatar da.
To masu sauraro, ƙarshen labaran da muke tafa da shi kenan a cikin labaran namu na daren yau. Wanda mai sauraro, idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, na ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa. Domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da dumi su. Sannan kada ka manta ke mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.